Duk wanda ya taɓa sunna, ya taɓa addinin Allah, wallahi sai mun taɓa shi. Duk wanda ya taɓa addinin Allah, wallahi sai mun taɓa shi. Tunda kai ɗan bidi'a ne, gwamnan Niger, duk bayanin ka ya gwada cewa kai ɗan bidi'a ne, kai riƙaƙƙen ɗan Tijjaniya ne. Su maluman Ahlus sunna ɗin da kake kalubalantar su cewa ai a auren iyayensu abinda aka karanta kenan salatin fati. To mun ji shi Shehu Tijjani da ya kawo salatul fati har yake ikirarin cewa ta fi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salatul Ibrahimiyya. Shi a lokacin auren mahaifiyarsa me ya karanta?
Gwamnan Neja ya ɗebo ruwan dafa kansa, ya taro match bayi da 'yan wasa. 'Yan uwa Ahlus Sunna sun bazama suna ta martani akan kalaman da ya yi a lokacin da yake jawabi a fadar jihar tasu ta sarkin garin. 'Yan uwa masu kima, shi wanda ya zo da Salatul Fatih ana ta tura ƙalubale, da me aka ɗaura auren uwar tasa? A faɗi menene aka ɗaura auren uwarsa da shi? Shin sharaɗi ne sai an karanta Salatul Fati a aure, aure ke yiwuwa ko aure ke tabbata? Wannan magana ce da ba ta da alaƙa da ilimi, magana ce ta jahilci da jahilai ke yi, wanda gwamna ya ji shi ma ya ɗaurar. Wannan matashin malami da kuke gani ya yi martani tsakiyan dare, ya gagara jira gari ya waye, ya kafa kyamara ya yi martani ga gwamnan jihar Niger akan kalamansa, domin kalaman gwamnan jihar Niger kalamai ne da yake akan Lakurawa, amma sai dai ya saki zance ya kuma shigo da ƙaidi a cikin zantukan da yake yi. Yau idan aka ce Lakurawa suna yin maulidi ko wani abin da ya kama da haka, shin zai fito ya ce duk wanda aka ga yana maulidi za a kama shi, za a kulle shi, za a yi kaza? Ba zai yi haka ba. Amma sai yake magana akan masu sukan wannan salati da bata da asali, bata da hurumi, wani ne maƙaryaci ya zo ya jingina wannan salati ga addinin Musulunci, bayan ga salati da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar, wanda haka tuhuman Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama da ɓoye ilimi, wato ya ɓoye ilimin wannan salatul fatihi ga sahabbansa, shaƙiƙansa, masauyansa, waɗanda suka fi falala. Waɗanda suka fi falala sai ya ɓoye musu, sai ya zo ya ba wa Muhammadu Bakari saboda ha'inci da yaudara.
Ka ba mu amsa, muna jira amsa daga wajenka. Mu Ahlus sunna muna jira amsa daga wajenka. Su maluman Ahlus sunna ɗin da kake kalubalantar su cewa ai a auren iyayensu abinda aka karanta kenan salatin fati. To mun ji shi Shehu Tijjani da ya kawo salatul fati har yake ikirarin cewa ta fi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salatul Ibrahimiyya. Shi a lokacin auren mahaifiyarsa me ya karanta? Tunda a lokacin ba ma wannan salatin, auren yayi ko bai yi ba? Ka ba mu amsa. Kar ku dinga mana abu da molan kai mana. Addini muke yi fa, addini ba yi kuma sai da karatu. Duk wanda ya taba sunna, ya taba addinin Allah, wallahi sai mun taba shi. Duk wanda ya taba addinin Allah, wallahi sai mun taba shi. Yanzu nan ƙarfe 1 dare ne nake wannan bidiyo. Ina cikin tafiya sai na zo ci karo da wannan magana na wannan gwamnan Niger. Yanzu nan na kunna kamera. Duk lokacin da aka taba sunna ba ma jin shiru, wallahi sai an taba mu ake, zuciyar mu ake tabawa. Duk abin da ka taba mu, in mu ka taba muna yafewa a lokacin, amma kana taba sunnan manzon Allah, wallahi sai mun yi magana kai. Kana taba malumin sunna sai mun taba ka. Ba maganar shiru, ba maganar mujamala. Kana taba malumin sunna sai mun taba ka. Saboda haka ba yadda za a yi ka taɓa malumin sunna mu ja baki mu shiru, wallahi ba za mu yi shiru ba. Kuma maluman sunna na Niger ba za a fasa karatu ba, ba za a fasa dawa ba, ba za a fasa faɗan daidai ba, ba za a fasa jan aya ba, ba za a fasa karanta hadisi ba, ba za a fasa yakan bidi'a ba, ba za a fasa tumurmusa bidi'a da shirka ba. Tunda kai ɗan bidi'a ne, gwamnan Niger, duk bayanin ka ya gwada cewa kai ɗan bidi'a ne, kai riƙaƙƙen ɗan Tijjaniya ne. Tun daga abin da ka faɗa cewa su iyayen maluman ma an karanta mene? Salatul fati.
Gwamnan Niger ya fito ya yi magana wanda suke magana akan salatul fati ba zai yadda saboda wannan salatin sun zo suna zagin salatul fati da salatin aka daura auren iyayensu. Kaji. To ga amsa ta kai masa har gadon baccinsa. Idan ka ce da salatul fati aka daura auren iyayen waɗanda suke zagin salatul fati, To mun ƙara tsine mata. Shegiyar salati, la'ananniyar salati, shu'umar salati, ta raba mutane da salatin Annabi. Kuma ga amsa ka nemo. Idan ka ce mu iyayenmu da Salatul Fati aka ɗaura auren su saboda a lokacin addini ba su san shi ba, ba su da laifi har a wajen Allah. To shi wanda ya zo da Salatin Fatin, shi kuma da me aka ɗaura auren uwarsa? Muhammadu Makari da ya kawo Salatul Fati da shedan ya sa masa a kasan kushin ɗinsa, shi da me aka ɗaura auren uwarsa? Shehu Tijjani da ya zo ya jaddada ta, da me aka ɗaura auren uwarsa? Wannan shi ne. Saboda haka in kana neman zaman lafiya, in kana neman zaman lafiya, harkan addini, kai gwamna ne ba malami ba ne, ka cire hannunka a harkan addini. Yawa, ka cire hannunka a harkan addini. Idan ka yi batan kai, hamalan Naija ya kai ka ya baro ka, to wallahi ka zo Bauchi a baka labari. Hamalan Bauchi ya kai na Bauchi ya baro shi, kuma ya bar shi a titi yanzu. Rogo. To wallahi za ka yi mutuwar tsaye, za ka mutu ba can ba nan. Yawa, saboda haka sunna da ka ganta, sunna kuturwar uwa ce, zama da ke dan dole. Yawa, baka isa ka hana karantar da sunna ba a jihar Neja, baka isa ba. Amma ina maka ne albishir da cewa in wannan ka ɗauko, to in kai wasa sai ka fi biyar lalacewa, kafin tara wallahi an goga ka da ƙasa. Yawa, saboda haka ka je ka yi siyasar ka. Matsalar addini a jihar Neja ba naka ba ne, ba ruwanka. Rigima tsakanin Ahlus Sunna da yan bid'a har abada ba zai kare ba. Yawa, ka koma ka je ka binciki tarihi ka ji duk irin zage-zagen da tsoho na garin nan ya ta yi wa Sheikh Mahmud Gumi, ya taɓa tanka masa? Har ya rasu bai taɓa tanka masa ba. Duk zage-zage, ko ka san tsoho shi ya sunnantar da samar da suna wa mutane a da'awar Najeriya? Ya kira Mahmud Gumi ya ce Gumi gungunan wuta, Sama'ila Idris ya ce Sama'ila Iblis, ya kira Dakta ya ce dan zina, ya je Kano ya ce duk Ahlus Sunna Kano ya ce ya'yan zina ne. Shi ya koyar da wannan, shi ya fara, kuma yana can yana ɗauka garin bayan sa, ya hamilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama. Yawa, saboda haka da'awar sunna a Najeriya, kai kaɗan ka hana, baka isa ka hana da'awar sunna a jihar Neja ba, baka isa ba. Yawa, iyaka shine wai idan Allah ya so kashe tururuwa sai mata ne, sai mata fuffuke. Ka je ka yi hidimar siyasar ka, ka cire maganan Ahlus Sunna tsakaninsu da yan bid'a, babu ruwanka. Ka je ka kashe wutan gabanka, ka nemi ƙuri'ar ka, ka kashe wutan gabanka. Muna maka addu'a Allah ya taimake ka faɗa da yan bandit, faɗa da yan kidnapping. Amma ka ce za ka yi taking side, za ka kama yan ɗariƙa, su Ahlus Sunna ka ce wai ba naka ba ne, a to wallahi tallahi ka san mutuwar ka ya zuwa siyasa. Kuma ka tambaya baka labari, in kai wasa kana gwamna sai an danna maka tiya gasa ofishin jam'iyyar ku. Wannan ke Allah ya sa mu dace. Malam ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin ya jarabce ku wane ne wanda ya aikata, waye wanda zai aikata aiki mai kyau. Allah ya ce inna ja'alna ma 'alal ardi, Allah ya ce ya kamata ku sani mun sanya duk abin da ke doron ƙasa zinatan laha, zamto kawa ne wa ƙasa. Mun yi haka ne dan ne linabluwakum, dan mu jarabce su, ayyukum ahsanu amala, wa zai aikata aiki mai kyau a cikin su. Audar subhanahu fi hadhihi alhayati min almuta'i al'ajilati, Allah ya sanya jin daɗi a wannan duniyar magaggauciya ce. Ana haka deputy gwamna ne kai zaka iya mutuwa. In zaka zama matsala wa addinin Allah, Allah ya kira ka ba shikenan ba. Gwamnoni nawa suka mutu suna kan gwamna? Shugaban kasa nawa suka mutu suna kan shugabancin kasa? Nawa ma tarihin su ya shafe suna raye kamar ba sa nan? Ta'annuti wa musulunci, ta'annuti wa sunna. Idan fir'aunanci yakan sa ɗauki mataki, jihar ka ce, kar ka yadda wani ya zo zai bata maka jiha, zai ɗauki makami akan wani, sai ka ja masa layi. Saboda mu Ahli Sunna mu ba fitannu ba ne, kowa ya sani mu ne za mu je wajen wazi a zo da makami, sai an zo da makami mu tashi mu kare kanmu. So nawa ta'addanci nawa a nan jihar Bauchi ba, a nan Birshin Fulani akwai malamin da ya tashi a wa'azi, dan bid'a, yaro dan faida ya zo da adda tattaka masa. Amma saboda rashin adalci, saboda fir'aunanci, haka aka tafi aka je aka kai shi kotu, amma yaron naka sallame shi ya kama gaban kansa saboda shi dan dariƙa ne. Dan haka na jin Ahlus Sunna bita zai zauna lafiya ne? Allah ba za zauna lafiya ba. Saboda haka ka ja layi, duk wanda zai zama maka fitina a jiha ka ja layi. Yawa, da'awar Boko Haram ba da'awar sunna bace, da'awar zaɓe haram ba da'awar sunna bace, na su Muhammad bin Muhammad ba da'awar sunna bace ba. Saboda haka yanzu za su ja maka fitina a jihar ka, ka ja musu layi, ka masa gargaɗi, ka tara masa malamai na jiha a kure shi, daga nan ne a ja masa layi, ya tabbatar an masa adalci, a masa adalci, a ja masa layi, yayi da'awa irin ta musulunci. Amma wai ka ce wai za ka dawo, wai za ka yi take sa kai yan ɗariƙa ne saboda su ne malaman tsubu, su ne naka, mu ba ma tsubu, mu ba naka ba ne, to ƙarshen ka ya zo.
Mu Allah ne gatan mu, kuma ka kai karanka sai ka lalace, wallahi tallahi sai ka lalace. Alqunutun muna da ƙarfi, barkaji shafa wa kanka ruwan sanyi kawai.